Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Jarrabar Rayuwa na Hadiza Salisu Sharif, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce babu irin gorin da wulaƙancin da Tijara da Hajiya da 'ya'yanta ba su yi masa ba, amma haka yake dakewa ya zauna shekararsa 3 a gidan, a daddafe ya iya shekara 3. Ya ce wa Sa'idu lokaci ya yi da zai koma gida, don yana tunanin yanzu sun aurar da yarinyar, ai dole a ƙyale shi. Ya shiga cikin gida ya yi wa Hajiya sallama, ta ce Allah raka taki gona. Sa'id ya yi masa rakiya har tasha, ya shiga mota ya tafi. Da suka zo tashar Kano ya sauka, sai zamansa a cikin tasha sai da dare ya yi sannan ya lallaɓa ya je gidansu. Da daddare suna zaune a falo suna cin abinci, suka ji sallama suka amsa, shiru-shiru ba a shigo ba. Alhaji ya ce waye nan yake rakuɓa-rakuɓa a nan? Mudan ya ce bari na je na duba. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Mudan yana fitowa ya ga Habib tsaye ya ce la yaya ne, wallahi yaya ne ya dawo. Suka yo waje suka rukunkume shi suna murna. Alhaji da Hajiya suka fito suka daka musu tsawa, duk suka matsa daga gurinsa. Alhaji ya ce me ka dawo yi gidana, me ka zo ka yi mana? Ka koma can wajen sabbin iyayenka, don ni baka da sauran wata rana da za ka yi min, na yafe wa duniya kai. Goggo ta jiyo su ta gidanta, Habib zube a ƙasa. Hajiya ta ce ba cewa aka yi ka fita ba ne, duniyar nan ai faɗi ne da ita, yanda ba mu isa mu gaya maka ka ji ba, ka iya tsallake mu, haka za ka koma gurin sabbin iyayen da ka canza. Habib ya zube a ƙasa yana kuka shaɓe-shaɓe, ku tausaya min, ku yi haƙuri, ku yafe min, wallahi na gane kurena, ba zan sake aikata makamancin haka ba. Ƙaddara ce da jarabawa, na gane na yi kuskure, ku yafe min, wallahi ba zan sake kwatanta haka ba. Kai ka sani duniya ce, wallahi baka ga komai ba, idan jurinka zalunci baka ga komai ba, kana kan gani. Ta juya suka koma ɗaki suka bar shi a durƙushe. Shikenan Habib ya dawo gida. Mudan ne ya ɗauko masa makullinsa ya buɗe masa ɗakinsa. Suka haɗu da ƙannensa da Habib ɗin suka share ko ina a ɗakin suka goge har ɗakin ya ɗan nutsu. Mudan ya je ya kawo masa abinci da ruwa mai sanyi ya sha, ya yi gyatsa a ransa ya ce haka kawai da gatansa ya je ya zauna yadda bai kai nasu ba, kullum ana wulaƙanta shi ana tozarta shi. Ya ce wa Mudan amma dai an aurar da yarinyar nan ko? Mudan ya ce wa? Ya ce mai ramana. Ya ce ai yanzu ta zama malama. Malama kamar yaya? Ya gaya masa ɗaukakar da ta samu, yanzu ma tana Saudiya, ita da babarta da babanta da ta ciyo gasa a musabaka. Baka ga yanzu yadda mutanen unguwar nan ake ta girmama ta ba. Manyan mutane masu kuɗi suna ta son su aure ta, amma ta ƙi, ta ce sai ta gama karatunta za ta yi aure. Mai take karanta? Karatun lauya take yi. Ya ce kai da gaske lau take karanta? Ya ce wallahi. Habib ya taɓe baki ya ce amma dai yaron nan ya mutu ko? Mudan ya kama baki ya ce yana nan da ransa. To ya suka yi da shi? Mudan ya ce ai bai fi tafiyar ka da kwana 5 ba, wata matar mai kuɗi a Abuja suka zo suka rinka magiyar har da kuka su taimaka su ba su ɗan nan saboda ba su taɓa haihuwa ba, suka ba su. Baka ga a irin danƙara danƙaran motocin da ake kawo yaron ba da masu kula da shi. Wallahi yaya ka cuce mu da kai karɓar ɗan nan. Ya ce kai Mudan baka da hankali, me zan yi da ɗan shege, ni ma kwanan nan zan yi aure na samu tsarkakakkun 'ya'ya na sunna. Mudan ya ce anya kuwa yaya za ka samu ɗa mai kyan Ahmad? Kai ka ga yaron nan kamar ɗan Turawa, baka ga yadda yake da farin jini a gurin mutane ba. Ɗa sai ka ce ɗan Turawa, fari ƙal da shi, gashin kansa a nannaɗe. Wallahi tsadaddun kayan da yaron nan yake sawa, takalmin ƙafarsa kaɗai ya isa sai tsadaddun kayanka. Habib ya taɓe baki ya ce su can su ƙarata, tunda Allah ya taimake ni na yarda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Mudan ya ce ai Mido ka cuce mu, don yaron nan ko nan gidan baya kalla kamar wanda aka gayawa. To ina ruwanka da shi, me za ka yi da shi? Ga 'ya'ya nan na halak. Mudan ya ce yaya kenan, dan baka ga haɗuwar yaron nan ba. Wallahi ba wanda ba zai so a gan shi da yaron nan ba saboda tsabagen kyansa. Me za a yi da kyan ɗan maciji? Ni ƙyale ni da zancen takaici, na yi bacci na wuta gajiya. Habib ya yi kwanaki da daɗewa tun iyayensa ba sa sauraron gaisawarsa, in ya shigo ya gaishe su har dai sai da suka haƙura suke amsawa.
Har dai ya sake a cikin gidan yake harkokinsa kamar kowane ɗan gida. Wajen aikinsa da ƙyar suka amince suka mai da shi bakin aikinsa, don ma yana da hanya ta abokanan babansa. Satin Habib 2 da dawowa gidan su Malama Maryam suka dawo daga Saudiya, gidan ya cika da ɗalibanta mata masu zuwa yi mata sannu da zuwa. Kowa ya shigo kuwa ya fita da ƙullin dabino da bagaruwa da zamzam. 'Yan uwa da dangi suna ta zuwa taya ta murna da fatan Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Duk kuɗin da ta yi tanadi tsaraba ta yi wa ɗalibanta da 'yan uwa mata, mata manyan hijabi, yara 'yan dogayen riguna, 'yan maza jallabiya, yara manya kuma da duma. Yara da manya sai murna ana ta cewa tsarabar Malama Maryam. Har sati 3 Malama Maryam tana gida tana hutawa. Ta je Abuja ta yi kwana 2 ta kai musu tsarabar su, ta ga Ahmad ɗinta ya ƙara girma da wayo. Ɗin nan kullum ƙara masa kyau ake yi. Anti Shafa ta ƙarasa haɗa mata mayuka da sabulai da take amfani da su, ganin yadda suka karɓi malama. Take ƙara kyau da fari, ta yi mulmul da ita kamar ɗiyar shugaban ƙasa. A yau ne makarantar tasu ta haɗa ɗalibai da malamai da iyayen yara da duk wani mai zuwa makaranta saboda yin lakca kamar yadda suke yi lokaci-lokaci, a yi wa'azuzzuka da nasiyoyi da baya 'yan uwa musulmai addu'o'i. Da Habib bai yi niyyar zuwa ba, amma jin da ya yi kowa yana ambaton Malama Maryam shi yasa ya ce bari dai ya je ya ga ta koma mai ran har ta samu muƙamin Malama Maryam. Yana zaune a kujerar baya cikin layin mutane da suke ta sauraron wa'azi da faɗakarwa daga bakin malamai. Malama Maryam ta shigo cikin wata doguwar riga baƙa, gefenta da gefenta an yi musu ratsin ja. Ta yi musu ɗin ɗan kwali baƙi da ja, ta ɗaura kanta. Ta yafo mayafin rigar ta naɗe kanta da shi, ta saka farin gilas, yau bata saka niƙaf ɗin ba. Tana shigowa gaba ɗaya wajen suka miƙe tsaye don girmamawa a gare ta, ta rinƙa ɗaga musu hannu tana musu gamsasshen murmushi, tana amsa gaisuwarsu, sannan ta zauna, sai da ta zauna sannan kowa ya zauna. Malamin ya ce yanzu Malama Maryam za ta yi mana bayani akan falalar Ayatul Kursiyu, za kuma ta ɗan taimaka mana da barorin addu'o'i don samun biyan buƙata ta duniya da lahira. Duk wannan bayanin da ake yi Habib baya fahimtar komai saboda yadda ya hangame baki yana kallon Malama Maryam. Da gaske ita ce mai ran da yake mata kallon kucaka bagidajiya jahila? Lallai Allah mai ɗaukaka bawansa ne duk yanda ya so. Gashi a shekara 3 Allah ya ɗaukaka Mero ta zama gogaggiyar mace, wayayyiya, kyakkyawa, cikakkiyar mace mai kyan tsari wanda kowane namiji zai iya buri a ce ya ajiye ta a gidansa a matsayin matar aure. Hankalinsa ya dawo jikinsa ne yayin da ya ji zazzaƙan muryarta mai cike da sanyi ta fara da bismillah, tana karanta addu'a cikin harshen Larabci kamar Balarabiya ce. Yadda ya rinka jin muryarta da larabcinta ɗebe shi, sai ya rinka jin kishinta a ransa yadda ya ga kowa ya yi shiru yana sauraron ta. Ta fara bayani akan falalar Ayatul Kursiyu. Hadisai masu yawa sun zo a cikin falalar karanta Ayatul Kursiyu. Wanda ya yi nufin zai fita daga cikin gidansa, idan ya karanta sau ɗaya Allah zai kare shi daga kowane irin abin ƙi har ya dawo gida. Yana daga cikin falalar Ayatul Kursiyu, duk wanda yake karanta ta bayan kowace sallah zai shiga aljanna. Yana daga cikin falalarta idan aka karanta ta a gida sai shaiɗanu sun ƙaurace wa gidan tsawon kwanaki 40. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya kai Aliyu, ka sanar da ɗanka da iyalanka da maƙotanka babu wata aya da ta sauka mai girma fiye da Ayatul Kursiyu. Yana daga cikin falalarta duk wanda ya karanta ta idan zai kwanta Allah zai amintar da shi da maƙotansa da maƙotan maƙotanka. Wanda ya karanta Ayatul Kursiyu sau 14, mutanen da suke sama da na ƙasa za su rinƙa son sa. Wanda ya karanta Ayatul Kursiyu 313, Allah zai yi masa buɗi babba a kuma kau masa da abin da yake jin tsoronsa. Yana daga cikin falalarta wanda ya karanta ta adadin harafanta 170 ba zai nemi wata buƙata a wajen Allah ba sai ya biya masa ita. Yana daga cikin falalarta wanda ya rubuta ta harafi-harafi aka shayar da mai ciwon ciki, Allah zai ba shi lafiya cikin ikon Allah. An karɓo daga Jabiru ɗan Abdullahi radiyallahu anha ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Ayatul Kursiyu sanda zai fita daga gidansa, mala'iku 70,000 za su rinka kare shi gabansa da bayansa, sama da ƙasansa. Idan ya mutu bai dawo gidansa ba, Allah zai ba shi ladan shahidai guda 70. An karɓo daga Abi Hurairata radiyallahu anha ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Ayatul Kursiyu lokacin da zai fita daga gidansa, mala'iku 70,000 za su rinka nema masa gafara suna yin addu'a a gare shi. Idan ya dawo zai shiga gidansa ya karanta Ayatul Kursiyu, Allah zai kore masa talauci daga gidansa. Allah ya yi aiki zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce Wanda yana karanta Ayatul Kursiyu kowace sallah, za a bashi ladan masu godiya ga Allah da aikin siddiƙai. Allah zai shimfiɗa masa damar rahamarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya karanta Ayatul Kursiyu a kowane gurbin sallah, abin rubutawa alƙalamin ƙudura za ta keta sama ta bakwai ta dubi zatin Allah. Wanda yake karanta Ayatul Kursiyu ƙwaya ɗaya, Allah zai juyar masa da abin ƙi guda 70,000 na cikin duniya, mafi ƙanƙantarsa talauci za a juyar masa da abin ƙi guda 70,000, mafi sauƙinsa tambayar kabari. An karɓo daga Salman al-Farisi radiyallahu anha ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya karanta Ayatul Kursiyu a cikin rashin lafiyarsa, Allah zai sauƙaƙe masa magagin mutuwarsa. An karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anha ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani bawa da zai wayi gari ranar Juma'a ya karanta Ayatul Kursiyu sau 12, sannan ya tashi ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya karanta Fatiha da sura, sai Allah ya kiyaye shi daga sharrin shaiɗanu da sharrin sarakunan zamani. Ya kasance kamar wanda ya karanta Alƙur'ani sau uku, za a yi masa ado da kambu a ranar wunin alƙiyama, yana haskaka filin tashin alƙiyama. Wanda ya karanta Ayatul Kursiyu sau ɗaya, za a shafe sunansa daga diwanin matsiyata. Wanda ya karanta sau biyu, za a rubuta sunansa a diwanin masu arziki. Wanda ya karanta ta sau uku, mala'iku za su rinƙa nema masa gafara a wajen Ubangiji. Wanda ya karanta ta sau huɗu, annabawa za su rinƙa nemar masa ceto. Wanda ya karanta ta sau biyar, za a rubuta masa biyayya. Wanda ya karanta ta sau shida, kifayen cikin kogi za su rinƙa neman masa gafara. Kuma wanda ya karanta ta sau bakwai, za a kulle masa ƙofofin gidan wuta. Wanda ya karanta ta sau takwas, za a buɗe masa ƙofofin gidan aljanna. Wanda ya karanta ta sau tara, za a ajiye masa baƙin cikin duniya da na lahira. Wanda ya karanta ta sau 10, Allah zai yi duba a gare shi, ba za a yi masa azaba ba. Wanda zai fita daga gidansa sai ya tsaya a soro ya karanta ta ƙafa ɗaya, ya kuma karanta ta sau uku, Allah zai amintar da shi har ya je ya dawo. To ƴan uwa, wannan shine kaɗan daga cikin falalar Ayatul Kursiyu. Jama'a suka rinka cewa Allah ya saka da alkhairi malama, Allah ya sa ki faka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Manyan mutane sai addu'o'i suke yi mata da fatan alheri, masu tambayoyi suna yi mata tana ba su amsa. Ta tashi za ta tafi, mutane suka tashi aka rufa mata baya. A tashin da ta yi ne ta hango Habib, sai ta zare gilashin idonta, ta yi masa kallo ido cikin ido, ta mayar da gilas ɗinta, ta yi waje, mutane suna ta take mata baya. Kallon da Malama Maryam ta yi wa Habib sai ya ji gabansa ya faɗi saboda wani irin girma da ya ga ta yi masa idonsa. Ba girma na jiki ba, girma na kwarjini da ɗaukaka da Allah ya yi mata. Lalle Allah abin tsoro ne, yarinyar nan da ya raina wa hankali saboda rashin wayanta da rashin cikakken ilimi da talaucinsu ya yi amfani da wannan damar ya cutar da ita ya kuma guje ta. To yau gashi ya gama tsalle-tsallensa da guje-gujensa, ya dawo kuma ya zo ya tarar da wacce yake gudu ɗin ta kere masa, ta fi ƙarfin kansa. Domin shi yana taƙama da ilimin boko ne, to ita gashi ta haɗa duk biyun, ta samu ilimin Islama wanda ya san ba shi da rabin ilimin da take da shi. To wata babbar matsala kuma, lokacin da ya koma gida don kwanciyar bacci sai bacci ya ce bai san wannan ba. Duk rufe idon da zai yi sai dai ya ga Malama Maryam tana kwararo falalar Ayatul Kursi. Shi ina ya san wannan, ya tsaya yana shirme a duniya, bai san me zai ƙara masa kusanci ga Ubangijinsa ba. Ita kuwa Malama Maryam babu abin da ya dame ta da ganinsa, don tuni ta tsane shi, ta goge babinsa a shafin rayuwarta. Tana sanye cikin wata tsaleliyar doguwar rigarta, tana sanye da farin hijabin rigar, ta shiga makarantar Islamiyya don koyar da ɗalibanta. Yana zaune a ƙofar gate ɗin makarantar yana hango ta, gabansa ya faɗi, tana sanye da farin gilas a idonta. Nan da nan ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya yi saurin juyawa bayansa saboda ba zai iya haɗa ido da ita ba, don shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Kamar tsoronta yake ji saboda yadda take matuƙar yi masa kwarjini. Lokacin da ta gama ba da darasinta ta fito ta zo za ta shiga, ta ga jibgegiyar mota ta tsaya a gabanta. Nan da nan ta kama murmushi, motar ta buɗe, yaron ya fito da gudu, ta ɗauke shi tana rungume da shi, tana dariya yana kiran momina, momina. Anti Shafa ta fito suka rungume juna. Anti za ku zo amma ko waya ba ku yi min ba, cewa na yi barin na shammace ku ku da gwaggo, amma dai ba yau za ku tafi ba.
I, kwana 2 za mu yi, kin san Alhaji baya gari. Zuwa na yi ne kwana 2 a nan sai mu tafi tare da ke. Ki taya ni zama kafin ya dawo. Kai anti, ya zan yi da ɗalibai na? Haba momi, yadda kika yi da su lokacin da kika tafi Saudiya, yanzu ma haka zaki yi da su. Suka shiga ciki suna dariya. Habib da yake laɓe yana leƙen su yayi ajiyar zuciya, wannan haɗaɗɗiyar matar ina ta samo ta? Kai masha Allah, wannan baturen yaron babansa da mamansa sun caɓa. Da wannan kyakkyawan yaron da suka samu washe gari akan idonsa. Malama Maryam ta fito cikin kyakkyawar shiga, tana sanye da wata style ɗin doguwar riga mai kyau. Ta naɗe kanta da mayafin rigar, tana sanye da farin gilas a idonta. Ta riƙe hannun yaron nan na jiya. An yi masa shiga ta ƙananan kaya da wani haɗaɗɗen takalmi a ƙafarsa. Yaron fari ƙal da shi, kyakkyawan gaske, kamar ka sace shi ka gudu. Manyan mutane kusan nawa in sun zo wucewa za su gaishe ta. A'a Ahmad, yaushe ka zo? Zo mu gaisa. Sai ya durƙusa ya gaishe su, mutane su yi ta yi masa alheri. Malaman makarantar kowa ɗaukansa yake yi, ana ji da shi a cikin makarantar, burin kowa ya ɗauke shi saboda ɗan Malama Maryam ne. Habib ya rinka mamaki, in kuwa wannan yaron da ya ji suna kira da Ahmad shine Ahmad ɗansa, ai kuwa akwai rigima, dan ba zai iya barin wannan baturen ɗa ba, yana ji yana gani nasa ne. Malama Maryam suna Abuja, kwanan ta biyu Abuja. Tana zaune a falo cikin kyakkyawar shigarta, tana karatun Alƙur'ani. Sallama aka yi a ƙofar falon. Karatunta ya ɗauke mata hankali, bata ji sallamar ba. Shi kuwa wannan mai sallamar yana tsaye bakin ƙofa ya zuba mata ido. Daga ɗakin Shafa ta fito ɗauke da Ahmad yana ta yi mata rigima daɗin sa wato Alhaji. Shafa ta ƙwalla ihu murna tare da cewa, yayana, kai ne ka dawo yau zuwan bazata? Sannu ya shigo yana murmushi, kenan fushi ya ƙare ko? Gani nan na zo gare ki. Ta yi dariya cikin shagwaɓa ta ce, ai ban huce ba, ka watsar da ni ka yi zamanka a wata ƙasa. To ki yi haƙuri, yanayin aikina ne ya sa hakan. Amma yanzu saboda ƙorafinki na ƙwato kaina da ƙyar na zo. Shafa ta ce, Malama Maryam, ga yayana fa ya dawo. Maryam ta rufe alƙur'aninta ta durƙusa ƙasa ta gaishe shi. Ta yi masa sannu da zuwa, ta tashi ta bar wajen, ta kawo masa lemo da ruwa masu sanyi. Ya ce, na gode, kin ga har kin fita iya tarar baƙo, wace ce ita? Shafa ta ce, ita ce maman Ahmad ɗin nan. Ya ce, oh, ita ce kika bani labarin ta da ta haɗu da jarabawar rayuwa? Ta ɗaga kai ta ce, ita ce. Ya ce, Shafa, Allah ne ya dawo da ni a sa'a, don ni wallahi na ga matar aure ina son ta. Malama Maryam, dan Allah ki so ni ki aure ni. Malama Maryam ta tashi ta bar wajen. Shafa ta ce, da gaske za ka aure ta? Ya ce, sosai ma, ai ni wallahi Malama Maryam ta yi min a matar aure, ga kyau ga kyan hali ga addini ga ta kuma irin haihuwa ce. Shafa ta ce, alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka haɗa Malama Maryam da ɗan uwana. A kwanakin ya dame ta da magiya ta so shi ta aure shi. Ranar da Alhaji Atiku ya dawo, ranar ta gudo gida ta bar wa Shafa takarda. Yayanta yana dawowa da ya ji ta taho gida sai ya ɗauko Ahmad suka biyo ta, da kwatance ta waya ya zo gidan ya tura ta zo. Ta fito, Habib yana ganin wannan jibgegiyar motar gabansa ya faɗi. To masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan cikin wannan shiri a wannan littafi mai albarka. Muna fatan za ku gafarce mu sakamakon rashin iya ƙarasa muku wannan littafi. Dalilin da yasa ita kanta marubuciyar Allah ya yi mata rasuwa, sannan kuma mun yi iya ƙoƙarin yadda za mu samu ƙarashin wannan labari, amma hakan mu bai cimma ruwa ba. Muna fatan za ku yi haƙuri, da yardar Allah za mu kawo muku wani sabon littafin nan gaba. Muna godiya da dukkanin saƙonninku da fatan alkhairin da kuke yi mana. Ni ce taku Karimatu Abdullahi Mai Kano nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.